أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وإخوانهم وذرياتهم، واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة، فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
نعم.
أولئك الذين هدى الله، فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا، إن هو إلا ذكرى للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa juna barka da wannan lokaci, barka da wannan yammaci na Asabar mai albarka, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kuma shine yammacin da ya dace da 28 ga watan Februari, watan biyu na shekara ta 2026 miladiyya. Wannan muke haɗuwa cikin yarda Allah da ni'imarsa da falalarsa kullum tun daga farkon wannan wata mai albarka A wannan masallaci na FCDA a nan Area 11 Garki a nan Abuja, don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke karanto wannan tafsiri daga cikin ayoyi na Suratul An'am, ɗaya daga cikin manyan surorin wato addinin Musulunci a Alƙur'ani, waɗanda suke masu tsawo kuma waɗanda suka ƙunshi tauhidi kuma waɗanda suke sun sauka daga ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin manzon Allah ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. A jiya mun dakata kusan a waɗannan ayoyi da Alaramma ya jawo mana, wato shine faɗin Allah ta'ala, ula'ikan ladina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Amma abin da muka iya yi kadai, za mu iya cewa fassara ce ba tare da ƙarin bayani na abin da wasu ayoyin da muka karanta suka ƙunsa ba, kuma muka alƙawaranta cewa yau za mu ƙara fashin baƙi da bayani da izinin Allah subhanahu wa ta'ala a kan waɗannan ayoyi, saboda suna da buƙatar ƙarin bayani don mu hankalce su, mu fahimce su, kuma mu fahimci saƙon Allah subhanahu wa ta'ala da yake cikinsa ko yake cikinsu, wanda shine babban manufar wa'innan majalisai namu na fassara Alƙur'ani mai girma. Mu yi iya baki ƙoƙari wajen fito da manufar Allah bakin gwargwadon iko ta hanyar yi wa mutane bayani don su gane, su kuma su ɗora yin aiki da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake kiransu izuwa gare shi. Su saboda haka, insha Allahu ta'ala, za mu sake dawowa daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa wahabana lahu Ishaq wa Yaquba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Na'am.
ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
In dai ba a manta ba, har yau wannan ɗori ne akan labaran Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Allah yake ci gaba da bamu, wanda ya zo a cikin wannan sura ta Al'an'am mai albarka, wanda ya faru tun daga faɗin Allah ta'ala, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar. To Ubangiji ta'ala yake cewa, wa wahabana lahu Ishaqa wa Yaqub. Mun yi wa Annabi Ibrahim kyauta ta Annabi Ishaq da Annabi Yaqub. Allah ya ce kullan hadaina, gaba ɗayansu kuma mun shiryar da su. Wa Nuhan hadaina min qablu, sa'annan kuma Annabi Nuhu wanda yake kaka ne a gare su, shi ma mun shiryar da shi tun kafin su, kafin Annabi Ibrahim, kafin Annabi Ishaq, kafin Annabi Yaqub. Wa min zurriyatihi, kuma daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim ko kuma daga cikin zuri'ar Annabi Nuhu, Dawudu, akwai Annabi Dawuda, wa Sulaiman, da kuma Annabi Sulaiman wanda yake ɗa ne ga Annabi Dawud. Wa Isa, akwai Annabi Isa, wa Ayyuba, akwai Annabi Ayyuba, wa Yusufa, da Annabi Yusuf, wa Harun, da kuma Annabi Harun. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, kuma kamar yadda kuka ga sun yi abin ƙwarai, mun kyautata musu, mun ba su ladan wannan abin ƙwarai ɗin da suka yi, mun kyautata musu. Allah ya ce haka ɗabi'an mu take, duk wanda ya abin ƙwarai mu ma za mu kyautata masa, mai masa abin ƙwarai. To wannan ayar, kamar yadda muka ji, Allah Maɗaukakin Sarki kai tsaye ce wa wahabana lahu Ishaqa wa Yaqub, ma'ana mun yi kyautar Annabi Ishaq da Annabi Yaqub ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wanda mun san Annabi Ishaq ɗa ne na tsatsa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kai tsaye, Wannan mahaifiyarsa ita ce Sara, ma'ana da muke ce mata Saratu, wadda ita ce babbar matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wadda suka yi ƙuruciya tare, suka girma tare, suka tsufa tare. Allah Maɗaukakin sarki bai ba su haihuwa ba. Wanne ganin tausayi da ta yi, Allah bai ba su haihuwa ba, tana tare da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma ya yi mata riko na alkawari, yana tare da ita, ba cin mutunci, ba gorantawa. Jin daɗin haka, tana da wata kuyanga, ita ce Hajar, ita ce muke cewa Hajara. Sai ta ɗauke ta, sai ta yi wa Annabi Ibrahim kyautarta. Ta mai kyautarta ne don yayi sadaka da ita. Kun san sadaka, in kana da baiwa sai ka kwanta da ita, to ta zama sadaka, ta zama ummu walad. Ina fatan mun gane, ta zama ummu walad ita wannan baiwar. Su tana da wata kima da baiwar da ba a yi mata wannan ba ba za ta samu ba. Tana da mutunci sosai. Ina fatan muna ganewa. To sai Allah maɗaukin sarki ya bawa Annabi Ibrahim Annabi Ismail ta hanyar ita Hajara. An gane ko? To ita kuma Sara tana nan tana ƙoƙari, ko in ce tana nan dai tana nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun gane. Shine labarin da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu cewa me falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce falamma atazalahum. Kun san bayan an je an yi waccan ja'in ja da Annabi Ibrahim tsakanin shi da mahaifin shi, tsakanin shi da mutanen shi, tsakanin shi da Namarudu, da ƙarshe kun san an yanke shawarar cewa kawai a ƙona Annabi Ibrahim, kowa ya huta. Tunda dai an kasa defeating ɗin shi da dalili, to yanzu kawai a ƙona shi, kowa ya huta. Kun ga ta'addanci kenan wannan. Sai ya zanto Annabi Ibrahim da Allah ya tseratar da shi daga wannan mugun nufi nasu, sai Annabi Ibrahim ya ce to ni kan ban ga ta zama a cikinku ba. Sai ya ce gaskiya shi zai bar garin. Sai ya bar garin, ya canja alƙarya don ya je ya kira zuwa tafarkin Allah, kuma ya bauta ma Allah da abin da Allah ya haska masa kuma yake umarta shi da shi. To shine Allah yake ba mu labari falamma a'tazalahum, lokacin da Annabi Ibrahim ya ja gefe yayi nesa da su, wa ma ya'buduna min dunillah, da su da duk abin da suke bauta ma koma bayan Allah, Annabi Ibrahim ya ja gefe, suka koma gefe, shi ma ya gefe guda, ya nisance su. Allah ya ce wa habana lahu Ishaqa wa Yaqub, sai muka yi masa kyautar Annabi Ishaq, muka yi masa kyautar Annabi Yaqub. Allah ya ce wa kullan ja'alna nabiyya, kuma gaba ɗayansu mun sanya su sun zama annabawa. Ina fatan mun gane, dukkansu mun sanya su sun zama annabawa. Allah Maɗaukakin sarki cikin suratul Zariyat ya sake ba mu irin wannan labarin, wannan anan ne Allah ya yi bushara cewa zai yi baiwar Annabi Ishaq, zai yi baiwar Annabi Yaquba bayan Annabi Ishaq.
وهل